Ina fatan kun fahimta. Dukkan su dai a ƙarshe sai ka fita da sakamakon cewa sahabban nan gaba ɗaya babu wanda annabi ya bar duniya face annabi na mai yadda da shi, kuma Allah ya ce ya yafe masa. Tunda Allah ce laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansar والذين اتبعوه في ساعة الأسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم التي إنه بهم رؤوف رحيم. إنه للي في الله بهم game da su almuhajiruna wal ansar gaba ɗayansu Allah ya yafe masa da waɗannan ayoyi. Idan wani ya zo yanzu ya la'anci sahabban annabi ya faɗa masa bakar magana, kamar yana faɗa da waɗannan ayoyi ne na alkur'ani. Idan wani ya zo yanzu yana cewa sahabi wani yayi laifi iri kaza, yayi kuskure iri kaza, yayi kaza, yana masa kidayar laifukansa, to yana son ya ce wannan ayar ba ta da amfani shi a wurinsa. Mu ko a wajen mu musulmi wannan aya tana da amfani. Ubangiji ya ce wa ala salasatul ladzina kullifu, haka Allah ya karɓi tuban mutum ukun nan da aka jinkirta musu karɓan tuba, aka yi jinkiri.